بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaban karatun littafin Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Wa'izin wal Mutta'izin na Sheikh Alhaji Uthman bin Abi Bakrin, Imam Hara Hamdallah Bamako. Wannan hadithin da za mu karanta da wanda za su biyo a bayansa ƙetara ce da wani bawan Allah ya ankarar da mu, insha Allah, jazahullahu anna kulla khair. Shafi na 6 ne, kuma wannan shafin a nan tsallaken ya taƙaita, bai yi tsayi ba. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: al yasiru minar riya'i, kaɗan daga riya, kaɗan daga riya, ma'ana riya ya ƙanƙanuwa shine manufa. Me riya? Shine mutum ya aiki ba don neman yarda Allah ba, ko ya yi wani zance ba don neman yarda Allah ba, don jawo hankulan jama'a gare sa, ya samu yabo, ya sami shaida kyakkyawa, ba Allah yake neman yardarsa ba. To wannan shi ake kira da riya. Sadaka ce, zumunci ne, taimako ne yayi, faɗakarwa yayi, addini ya koyar, idai zuwa ƙarshe na nau'in ayyukan alkhairi, amma fa ba Allah ya nufa ba. A zahiri za a ce madalla madalla, Allah ya nufa, amma fa manufarsa daban. Shirkun, wannan shirka ce ƙwarai da gaske. Ko ƴar kaɗan ya yi riyar fa ya yi shirka. Ba wai arriya'u faƙat ba, a al-yasir, kaɗan minar riya, daga riya. To ina ga a ce an yi ta gwangwajejiya ƙatuwa riyas. To ya sani ko mun ƙanƙanta ta, shirkun, shirka ya. Sai dai tana da suna na musamman, kamar yadda hadisi na gaba zai faɗa mana, ana kiranta da ashirkul asghar. Shirka ce amma ƙarama, ba ta zama a kubra ba. Ashirkul asghar. Akwai ashirkul akbar, wadda ita kuma ta fidda mutum daga musulunci, Allah ya kiyaye. Shi ne bautar wani Allah ko ƙudurce wani Allah ko haɗa Allah subhanahu wata'ala na gaskiya tare da wani abun banza matsayin abokin tarayya. Rawahu Tabarani wal Hakim, Tabarani da Hakim ne suka rawaito wannan hadisi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: iyyakum wa shirkal asghara, ka shaidunku da yin shirka mafi kankanta. Qalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce: ya ma'aikin Allah, wa ma shirkul asgharu, menene shirka mafi kankanta ko mafi karanta, mafi karanta? Qal, sai ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce: ar-riya'u, ita ce riya, nuna aiki, nuna wa bayan Allah aiki, ba nuna wa mahaliccin bayan Allah ba. A yi dan mahaliccin bayan Allah, ba dan ababen halitta ba. Ya Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki zai ce a ranar alkiyama: yau mai yujazi li'ibada bi a'malihim, ranar da zai saka wa bayi da nau'in ayyukansu, ran da kowa za a sallame shi da irin aikin da ya rayu yana yi. Allah ka sa mu yi alkhairi. Me Allah zai ce wa mutane? Izhabu, mutanen da suka yi riya a aiki, suka yi riya a zance, izhabu, ku tafi, ila alladhina kuntum tura'unahum bi a'malikum, zuwa ga wa'inda kuka kasance kuna nuna musu ayyukanku, wa'inda kuke yi dan su, dan su yaba, dan su gani, dan su faɗi a gaba, dan ku sami yabo fi duniya, a gidan duniya. Fanzuru, ku duba, hal tajiduna indahum jaza'an, shin za ku iya samun wani sakamako daga wurinsu? Ku je ku cigita, ku laluba ku gani. Da dai dan ni aka yi da an samu ta goma shi, amma tunda kun yi dan wasu ne, ku tafi wurin wasu ku ga akwai abin da za su iya tsinanawa a yau. Subhanallah, kowa na nafsi nafsi. Subhanallah, subhanallah. Rawahu Ahmad wal Baihaqi wa Tabarani. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: man samma'a, wanda ya jiyar da aikinsa da yayi, wata nafila dai, Wani azumi da ya, wani karatu da ya, wani abu da ya kyakkyawa da Allah yake so, amma sai ya jiyar ya ba da labari. Bayar da labari ko jiyarwa da mummunar niyya don ya kwashi yabo a ga babban mutum, ba don ai koyi ba ya jiyar, ba don ai koyi da shi ba ya sanar. Samma Allahu bihi, Allah zai jiyar da halittu da wannan zance nashi ko da wannan aiki nasa. Allah zai faɗa wa halittu ranar alkiyama haƙiƙar manufarsa don ya ƙara mai, don ya kunyata. Wa man yura'i, wanda ya nuna aikinsa, yura'i Allahu bihi, Allah zai nuna wa bayi da wannan aiki, zai faɗa musu kun ji, kun ji abin da ya sanya yi shi ba dan ni, dan a keta sa. Rawahul Bukhari. Wasu suka ce a Allah zai jiyar da shi, samma Allahu bi, Allah zai jiyar da shi wannan abu da ya nema na yabo, shikenan an sallame shi. Yura illahu bi, Allah zai nuna masa, Allah zai nuna masa abin da ya an ji daɗi ɗin, to shikenan an sallame shi. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wannan hadisi ne kudusi da ma'aiki alaihi salatu wasalam shine rawi ɗin hadisin. Ana, in ji Allah ya ce, ana ni aghna shuraka'i, shuraka'i ne ba shurka'i ba, shuraka'i, ni ne mafi wadatar abokanan tarayya. A dama wa ya kai Allah wadata? Haɗa Allah da wasu ai ya girme musu, ba ma faɗi faɗi ɓaci ta bakin mallam Bahaushe. Ana shirki game da tarayya. Karatun zai fita a ƙarshe. Man amila amalan, wanda ya aikata wani aiki kowane iri ne, ashraka fihi ma'i ghairi, sai ya taro wani na a cikinsa kuma tare da ni. A aikin nan nasa ya taro wani na kuma tare da ni. Ga lada yana so in bashi, kuma gashi yana so ya sami yabo, ya jawo hankulan jama'a. Taraktuhu, zan rabu da shi, wa shirkahu, da tarayyar da ya mun, da ya haɗa ni da wancan da wancan da wancan su yaba kamar yadda yake so ni ma in yaba. To na rabu da shi kuma na kyala wannan tarayya, na bar musu. Allah mawadaci ne, bai da buƙatar wannan. Rawahu Muslim. To alhamdulillah, dama wannan shine ɗan takaitaccen karatun da Allah ya sa aka ƙetare bi amrin qad qudir. Sallallahu ala nabiyil karim.